Sai karatunmu na arud cikin littafin Mizanul Zahab. Karatunmu zai tashi a farkon bahari, a farkon sabon bahari. الدرس السادس عشر، الدرس السادس عشر، darasi na 16. Wanne ne darasi na 16? Albaru sadisul hazaju, albaru sadisu alhazaju shine bahari na shida, wato barul hazaji, baharin da ake kiransa baharin girgiza ko baharin rawa. Alhazaj, rawa, raqs ko girgiza, wabi ko rausaya, wani abu mai kama da. To a jaza'ul hajazi arba'atun, su gaban hajas guda huɗu ne, amma asalinsu guda shida ne, amma kuma sai ya zamanto aka yi ittifaki ba aiki da su sai a matsayinsu su huɗu. Asalinsu mafa'ilun, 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 ba shi ne asali. Amma ijma'i ya kullu wannan bahari mawaka ba sa amfani da shi sai a matsayin yana majzu'i, wato wanda aka goge abin nan tafilan arubinsa da kuma tafilan darbinsa. Kenan za mu ce a jaza'ul hazaji arba'atun, gabbai ko taf'ila na hajas guda huɗu ne, ga sunan: mafa'ilun, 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 mafa'ilun. Wabi? To tun da yanzu mun ji a jaza na hajas, sai mai kuma sai mu dawo kan ginshikin karatu. Yana da aro ko arobai nawa, sannan yana da aburubai nawa ko aburubi nawa. Aro ɗinsa nawa ne, sannan kuma barbinsa nawa ne? Walil hazaji arubatun wahidatun. Shi hajas aruba ɗaya kawai yake da ita, aruba ɗaya kawai yake da ita. Mun ce aruba mace ce, sawa'un ka hurta da lafazin mace ka ce mata aruba, ko ka hurta da lafazin namiji ka ce me aro. An gane? Kamar ɗariƙ ne da ɗariƙa, mace ce har abada, amma lokaci ta kan zo da sigar mace, wani lokaci ta zo da sigar lafazi na namiji. A ce hazihi ɗariƙi ko hazihi ɗariƙati, wadi? Saboda kana halatta a ce a ɗariƙati ko a ce a ɗariƙu, wadi? Haka asabilu, ko da ba zuwa sabila, asabilatu, amma dai shi ma mace ce har abada. Shi ya sa ma alkurani Allah ce kul hadhihi sabili, ba a ce kul hadha sabili ba, duk da lafazin sa ya zo a matsayin namiji. Kun gane? To haka aroba aro, wato hajas ko barul hajas ko albarul hazaju yana da aroba ɗaya kawai, mafa'ilun, mafa'ilun. ولها ضربان، أي ولهذه العروضة ضربان. Wannan aruba tana da me? Darbi biyu. ضرب واحد مثلها، أي مثل الأروضة. Darbi na farko kwatankwacin aruba ɗin, wato mafa'ilun, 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 mafa'ilun. Wadi? Kaga aruba Mafa'ilun, sannan barbi shi ma mafa'ilun. Sannan kuma wa darbun mahzufun, barbi na biyu wanda shine na ƙarshe, ko kuma barbi na ƙarshe za a ci. A ƙa'idar fussa ta larabci sosai, idan aka ce abu na biyu ne, iyakacinsa na biyu kenan, to ba na biyu za ka ce ba. Don ka ce na biyu, ana tsammani na uku. In ka ce na uku, ana tsammani na nawa? Na huɗu. Shi yasa a tsantsar fuskar larabci za ka ce shaharu, ko kuma ka ce rabi'ul awwal, ko shaharu rabi'ul awwal. An fahimta? Shaharu rabi'ul awwal, sai kuma shaharu rabi'ul akhir. Ba za ka ce shaharu rabi'ul thani ba. An ka ce shaharu rabi'ul thani, ga wanda suke amfani da grama sosai za su tsammani kenan akwai shaharu rabi'ul thalith. An gane? In ka ce shaharu Jumadal ula, ba za ka ce shaharu Jumada athaniyati ba, a'a, sai dai ka ce shaharu Jumada al akhirati, shaharu Jumadal akhirati. Wadi? Wa darbun mazufun, ay wa darbun thanin ko wa darbun akhir, abin nan, wa darbun akhir mazufun, wanda shine fa'ulun, ma'ana mafa'i, wato mafa'ilun, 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 mafa'i, mafa'i. Ka ma'ana hasu dama shine ka shafe asbabul khafif. An gane? Asbabul khafif na a ƙarshen tafila la mafa'ilun, ka shafe lun ya koma mafa'i. To mafa'i zai koma mafa'il ko ya koma fa'ulun, duk wazanin su ɗaya ne. Shi yasa mai littafin mu ya zaɓi fa'ulun, ma'ana fa'ulun ɗin nan tafilar mafa'i ce da hasfi ya shigo cikinta, illan hasfi ya shigo cikinta. Alhasfu shine hasfu menene? Hasfu sababi khafif fi akhir at-taf'ila. Wadi? Yawwa. Misalul arubati, misalin aruba, ay aruba wane ne? Aruban hazaj, hazaj wanda muka ce guda ɗaya ne nan. Mafa'ilun wa darbu al-awwal mafa'ilun, shi ma shine wannan baiti: hazajna fi aghanikum wa shaqatna ma'anikum. Hajazna fi aghanikum, hajazna fi mafa'ilun, aghanikum mafa'ilun. Wadi? وشاقتنا مفاعيل, معانيكم مفاعيل. Wato mun rausaya ko mun yi rawa cikin waƙar waƙoƙin ku da yi sun sa mun yi rawa, ko mun girgiza jiki. Wa shaqatna ma'anikum, sannan kuma ma'anonin nan naku sun ce sun ja hankulan mu. An gane? Wa misalul arubati mafa'ilun, sannan misalin aruba wacce dama ita ce ɗaya da ta zo a mafa'ilun, dama ita ce ɗaya, mafa'ilun ne, amma wa barbu wasani fa'ulun ko mafa'i ko mafa'il. Wabi shine wannan baitin, ina yake? وما زهري لباغ الضيم بالزهر الذلول، وما زهري مفاعيل لباغ الضيم مفاعيل بالزهر Mafa'ilun zaluli, fa'ulun ko mafa'il. Wato ni ba kan wallasa ba ne ga duk wani azzalimi. Ni ba kan wallasa ba ne ko kan wallasa ba ce ake cewa kanwa mace ce ko namiji ne a Hausa? Yawwa, ni ba kan wallasa ba ce idan kana nufin kanwa, ko ni ba kan wallasa ba ne idan kana nufin kai mai magana. Shi ne wa ma zahari ne ba baimi, bayana ga mai neman zalunci. To ba ƙaramin danga ba da zai ce kawai shi kenan zai ya samu horarren doki zai ta sukuwa da ya ga dama. Ko wanda ya zo hawar mini ba daɗi zai ji ba, shi ma zai nadama. Kun fahimta? To ina ma da dukkan barurrukan iyakacin su kenan mai sauƙi haka. Na kowa riga haddace. Bunyamin an riga haddace. Barul hazaj a rubarsa ɗaya, barbinsa biyu. A rubarsa ɗaya sahihiya, barbinsa na farko shi ma sahihi, sannan barbinsa na biyu mahzuf. Shi kenan. Ta za ku amsa tambayoyi a muna da lokaci ku. As'ilatun ala baril hazaj. Ga wasu tambayoyi game da baharul hajas, game da baharul hazaj. As'ilatun ala baril hajas tatlubu ajwibataha, da take neman amsar daga gare ku. Bunyamin, tambaya gare ka, kam hiya ajza'ul hazaj? Amsan ta fita? Sa'ila Binyamin kam hiya ajza'ul hajaz fa ajaba bi annaha arba'a. Muhammad, ma hiya hadhihi al-ajza' al-arba'a? Ajza' al-arba'a.
مفاعيل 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 مفاعيل.
Amsa ta fita ita. Ga wata tambayar. Kam aruban wa barban lil hajas? Kam aruban wa barban, Muhammad? Kam aruban wa barban lil hajas? أيوة، للهجز عروض واحدة كو عروضة واحدة وضربان وضربان. أحسنتم. Tambaya ta ƙarshe ko? ما الذي يجوز في الهجز من أنواع الزحاف؟ Me yake halatta a cikin barul hajas na daga nau'ukan zihaf? Menene shi? Alhasf. Alhasf. Ma huwa alhasf? Muhammad awwal. حذف السبب الكفيف في آخر التفعيل، مفاعيل فيصير فينقل إلى فيصير مفاعيل فينقل إلى مفاعل أو إلى فعول. واضح؟ To sai mu tsaya nan ko? Ta as'ila, tambayoyi.
Akwai tambaya da aka aiko guda ɗaya.
An aiko da wata tambaya guda ɗaya, me ita?
Yana cewa mutum mai jinya ta kama shi a watan azumi, sai ya zama ya yi azumi kaman bai kai 10 ba dai, sai ya kwanta jinya sosai, bai iya ƙarasa azumin ba.
Sai lokacin da bayan azumi har watan wani Ramadan ya sake kamawa. To da watan Ramadan ya sake kamawa bai samu ya yi azumin ba ma gaba ɗaya. Sai bayan wannan Allah ya mishi rasuwa. Sai 'yan uwan suke tambaya, yanzu azumin da bai yi ba na shekaru guda biyu zai biya, za a biya mishi ne ko kuma yaya abun zai kasance?
To, ai kun ji dai tambayar. Tambayar ita ce Ramadan ya kama da wata 10, sai Allah ya wa wannan mukallafi rashin lafiya ko? Saboda haka sauran kwana 20 ko 19 bai samu ya yi su. Ramadan ya wuce. Kuma bai yi lafiya ba da zai biya. Ana nan, ana nan har sabon watan Ramadan ya kama, yana da cikin rashin lafiya ba zai yin azumi ba har Ramadan ɗin ya ƙare kwana 30 ko 29. Bayan wannan Ramadan sai ya rasu. Yan uwansa suna tambaya yanzu ana bin sa azumi, in ana bin sa azumi ya kaka za a yi kenan? Wasu suna dama su biya masa ko ya za a yi? Abin da kiyasi yake nunawa ai ba komai a kansa. Gaskiyar lamarin shi ne azumin bai zama wajibi a kansa ba. Azumi ba zama wajibi a kan mara lafiya sai in ya warke sai ya zama wajibi ya biya. So bai warke ba, kaga za a ce azumi yana kansa? Ba a kansa. Wannan shine abin da ya dace da kiyasi. Tun da bai wajaba ba, ba za a ce za a biya masa ba. Idan kuma ka biyo wannan hanya, in ka ce a to ai abin nan azumi ya same shi, watan azumi ya same shi yana da za mu ce haka fiye balaga ma watannin azumi sun biyo ta kansa, kuma ba ya balaga ba abin nan ba. An fahimta? Kuma in ka ce ai mukallafi ne shi wancan yaro, ai bai balaga ba ne ko yarinya bata balaga ba, shi ko wannan mukallafi ne, za mu ce eh mukallafi ne amma ai mara lafiya ne. Shi kuma mara lafiya bil ijma azumi ba ya zama wajibi a kansa. An fahimta? Shi azumi ba kamar sallah ba. Sallah ne matuƙar da hankalinka ba a sauke maka sallah a ce ka biya daga baya. An gane? In kuma su ma kai ma suna ganin ba sallar ma a kanka, dama ka so ba ka ma ba hankali ne da kai ba. Sabanin mantuwa ko abin nan. Ita sallah ko baka da lafiya, matuƙar kana da hankali to ka yi ta yadda za ka iya. Ko a zaune idan ba za ka yi tsayuwa ba saboda rashin lafiya, ko a kwance ba za ka iya yi ba a tsaye ko a zaune, ko kana fuskantar alƙibla ko ba ka fuskantar alƙibla, ko ta hanyar ishara kawai da idanunka ka duba kana abin nan, in dai kana da hankali za ka yi wannan. Kun fahimci bayani na? To. Na'am.
Tambaya ne nake so na yi akan zakka.
Na'am, tambaya akan zakka ta
Eh, na amfanin gona.
Na'am.
Na amfanin gona.
Zakkan amfanin gona, na'am.
Na'am. Fatawa na ji wurin wani yake cewa mutum ba zai fidda zakkan ba sai ya Na ce fatawa na ji wani yake faɗa.
Fatawa ta biyu kace? O, wani yana ya ji wani yana fatawa yana cewa me?
Eh.
Mai amfanin gona ba zai fidda zakka
ba zai fidda zakka ba sai ya fidda kuɗin da ya kashe irin su taki da menene.
Ya ji wani ya yi fatawa, fatawar cewa idan manomi ya yi noma ya girbe ya tara hatsinsa, ba zai fidda zakka ba sai ya cire kuɗin da ya kashe na taki ko da mai kuma da sauran kuɗin kwadago da ya biya. To shi ma ya noma ai sai a sake kirdadun shi ma nawa wahalarsa, tun da in ɗauka ya zo Duk rana yana aikin 2,000, kaga shi ma sai an sake fitarwa. Akwai masu faɗin haka, akwai wanda su ko kuma yawanci dai suna takaituwa ne kan bashi, ka yi bashi ne ka yi noman, saboda haka suna ganin tunda ka yi bashi ne ka yi noma, idan ka samu amfanin, kai baka mallaki amfanin ba sai bayan ka cire bashin da ake binka, wannan lokaci abin da ya rage zai zama naka. To koma wannan gaskiya shi yana ɗan makama haka a kiyasi, amma ko shi wannan yana da rauni. Abin da ya kamata shine shi amfanin gona ne, tun da ka nome shi ka same shi, to shi kenan ka fitar masa da zakkar, sa'annan kuma ka biya bashinka. Bayan ka fitar da zakka, ka biya bashinka, abin da ya rage kuma wannan shine naka. Domin haka ɗauko wannan hanya, ai kusan zakkan ma ba dole ne a same ta ba, an fahimta? Kuma ma ai ba kan wannan kawai za a takaita ba, har ne tsaban kuɗi ma, domin ka je kana zuwa Enugu kullum ko kana zuwa Kano sari da sauransu, yanzu shekara ta yi kana da miliyan 10, saboda haka sai ka dubi irin wahala da kake sha zuwa Kano ɗin nan, ka kama hotel wahala kaza, ka yi wane ne, ka ci abinci da wane ne, to ka yi ko abu sai ya zama wasan yara. Wannan miliyan 10 ƙarshe wataƙila zai zama to ma zakka ma ba za ta zama wajibi a za ta koma miliyan 6 ko wataƙila miliyan 3 ko wani abu. An fahimci abin? Muna ba da shawara a tsaye da irin wannan fatawar, a bar wanda suka yi manoma idan sun yi nomansu da ruwan sama, Allah ya sa suka girbe, su fitar da kashi 1 cikin 10 na amfanin gonansu. Idan kuma sun yi noma da ruwan bayi da suke tonawa rijiya su shayar da gonakin, noman rani kenan, nan kuma su fidda kashi 1 cikin 20, shikenan 19 Allah masa albarka. Wannan su fidda 10, taran da ya rage nemi albarkar Allah cikinsu. Muna ba masu fatawa in mujtahidai ne, muna cewa su ƙara nazari, su ƙara dubawa. In kuma ɗan bindiga daɗi ne, don asali dama bai halatta ba su ce za su yi wannan fatawar dama tun asali, tun tashin farko. Na'am, na'am, Jafar.
Tambaya ne a karatunmu na farko.
Na'am.
Karatun littafi na farko.
Karatun ne?
Karatu na farko.
Eh, a usulul fiqh.
Eh.
Eh, da aka ce mai?
Maganan cewa takrirul alfaz baya wajabta aiki da
Takrar ko takrir din ma ba laifi. Takrarul alfazi la yaqtadi Takraran Fi'il ko abin nan.
baya wajabta na'am. amal bi.
Na'am, takrarar fi'il.
Shine nake tambaya akan cewa ya za a yi da lafuzan saki a kalmomi daban-daban guda uku, ya matsayin shi yake?
A wani ya ce wa matarsa na sake ki?
Eh, da lafazi daban-daban guda uku.
sake ki. Na sake ki.
Na'am.
Tai farko ma dai tukuna ai haramun ne mutum ya sake sau uku ko sau biyu a lokaci ɗaya. Bil ijma wannan dai haramun ne. Amma wanda ya haka din abin zai lazumce shi, jumhur suna cewa zai lazumce shi, amma abin da sunna ta tabbatar kamar yadda hadisin Sahih Muslim ya tabbatar shine wanda ya maimaita ya yi wannan aiki na haram, ya maimaita saki sau biyu ko sau uku, za a ɗauka saki ɗaya ne kawai hukuncinsa. Kaga anan sunna ma ta dace da masabar su waɗannan da cewa takrarul lafzi la yastalzimu takrar. An fahimta? Sannan kuma da akasin wannan ne sai mu ce wannan wani abu ne da ya zo haka, amma a lugance ga yadda hukuncin yake. Da za mu kaddara ko yanzu mun tafi akan matafiyar wanda ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki sake uku. Da za a kaddara ni yanzu ni wannan ita ce abin da nake bautan Allah da cewa wannan shine daidai, sai a ce to wannan shari'a ne ta zo da shi a haka, wancan kuma muna magana ne abin da luga take nuni a kanta, kuma ba wai dole bane duk abin da luga take nuni da shi idan shari'a ta zo da shi na musamman a ce sai ta dace da abin da luga take nuna. Kamar lafazin as-sala, abin da luga take nunawa shine addu'a. Wannan shi yasa mu daidai da jahilan yan tatsi ne Wanda ba sa sallah kawai sai dai su fuskanci gabas, ce Allah ka bani lafiya ko Allah ka bani abin nan sabon riga ko wane ne, shi kenan sallah ya kare kenan, ba sallama ba wani abu, an gama. An fahimta? Yawwa. Sai mu ce yanzu shari'a ta zo da abin da ake nufi da as-sala, wasu ayyuka ne da na gabbai da wasu ayyuka na harshe, lafuza, karatu da wane ne, su ake kira sallah. Ba za ka lazimtar da mu bayan shari'a ta nuna ga abin da ke nufi da wannan kuma ka ce sai an dawo kan asalin abin da luga ke nunawa ba. An gane? Yawo.
Ala na tambaya ne akan hoto.
Eh, shi hoto ai na yi littafi. Na yi littafi mai suna Ru'yatuna fil Hafsil Photography. Saboda haka wato an samu mushkila ne kuma nan har manyan mujtahidai daga cikin maluman mu na wannan zamani muna ga sun yi kure, sun tafi akan wannan. Shi abin da ake nufi da sura sananniya, sura ta shari'a da aka sani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta ba zai ɗabbaƙu ba akan abin da ake kiransa hoto yanzu, photography, ko wannan abubuwa na TV ɗin. Abinda sura da aka sani na Alkur'ani da hadisi yana nufin ko abin da aka sassaƙa ko abin da aka zana. Wani dai aikin na da haka da zai zana abin ba tsare inuwa ba ko tsare motsin mutum ba. Idan tsare halittar Allah ne da kanta, wannan ba a kiranta sura a mafhumin da Alkur'ani ya zo da shi na sura da kuma mafhumin da hadisai suka zo da shi na sura. Domin ka ɗauki wannan zai lazimtar maka cewa da ya kamata a ce an haramta surar abin nan, surar mutum da ke fita a menene, a cikin madubi. An gane? Kuma kaga yi duk abin nan asar sun zo, Annabi ya amfani da madubi da sauransu, kuma dai bil ijma ba wanda ma ya haramta amfani da madubi, saboda madubin asalin suran ka ne, kai din ne nan ciki, ba wai kwaikwayon halittar Allah. Wato suran da aka haramta kai kwaikwayon halittar Allah, kwaikwayon halittar Allah ta hanyar ka sassaka da kanka ko ka zana wani abu mai kama da haka. An fahimci abin? To Allah ya taimake mu. To ina ga lokacin ya yi, haƙuri sai gobe Allah ya kai mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.